Wanda Abu Sufyan ya fito yana kirari, yana wasa Hubalu da Uzza. Sayyidina Umar ya fito yana wasa Allah, yana girmama shi, yana ɗaukaka shi da umarnin manzo Allah. To an yi shi Asabar. Lahadi a wani wuri ana ce wurin Hamra'ul Asad. Sai manzo Allah suka yi alƙawari ta hanyar 'yan saƙo da cewa su haɗu ranar Lahadi a ci gaba da yaƙi. Shikenan, musulmai kuma sun riga sun dawo gida. An gane shi ne maza Allah ya ce kowa ya koma filin yaƙi, wanda aka gutsire ma hannu, da wanda aka cire ma kunni, da wanda aka cire ma kafa, wanda ma bai iya tafiya, maza Allah ya ce a ɗauke shi a je da shi wajen yaƙi. Ku dubi irin himma na sahabbai fa. An sare ma mutum hannu, ba hannu a gun yaƙi, kuma an dawo da shi da maza Allah ya ce a ɗauke shi a koma da shi gun yaƙi. To shi yasa a ƙarshe Allah sai ya ce da suka je gun yaƙin sai ba a yi yaƙin ba. Sai shi Abu Sufyan sai ce manzo Allah ya bari shekara mai zuwa. Sai tsoro ya kama shi, irin ta'adin da suka yi ma muminai, kuma a ƙarshen yaƙin, yaƙin ci juya, aka kwashi ganimansu, amma dai sun fi kashe musulmi, sun kuma fi ji musu ciwo, amma wannan bai sa sun yi rauni ba. Fa ma da'ufu wa mastakanu, ba su rauni ba kuma ba su tsorata ba. Wannan sai tsorata su, sai suka ce to a janye yaƙin daga yau gobe Lahadi, a mai da shi a baɗi, mu haɗu da ku a Badar Sugura, sunan wani wuri ne. Wato an zo Badar, yaƙi Badar na uku kenan. Yaƙin Badar biyu aka yi, na farko ba a yi yaƙin ba, za Allah ya fitar da sahabbai suka dawo. Da an yi shi shine yaƙin farko a addinin musulunci. Na biyu shine aka gwabza yaƙi inda aka jijjiga kafirai, kuma farkon yaƙi kenan, musulmai ba su da training, musulmai ba su da makamai, musulmai ba su da dawakai, musulmai ba su da masu, musulmai ba su da takubba. Amma duk da haka Allah ya ba su nan jaye akan kafirai. Duk abin da za ka yi, ka dogara ga Allah. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. Wanda ke sha'awa ya riƙe, ya riƙa karanta bayan kowane sallah kafa 15 da niyyar dafa'i. Bayan kowane sallah, azhar, la'asar, magriba, isha'i, ka riƙe shi. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين بل إن تصبروا.